Bari in fara da buɗewa da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ruwayan Imam Bukhari daga Abdullahi ɗan Abbas, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: mal amalu fi ayyamin afdalu minha fi hadhihi, yani al-ayyam al-ashr. Qalu: wala al-jihad? Qala: wala al-jihad illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi falam yarji bi shay. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin dangin da a yini babu wasu yinnai da suka fi daraja da matsayi sama da yinnan nan na farkon watan Zulhijja guda 10. Suka ce: ya Rasulullahi, sahabbai kenan, yanzu ko jihadi da mutum ke zuwa ya shahada da ransa? Manzo Allah ce: ƙwarai, ko da jihadi bai fi su daraja ba, sai dai mutumin da ya fita bai dawo da komai ba, ma'ana ya yi shahada, shine za a ce to ya samu kansa ko ya samu darajar da ba a samu a waɗannan kwanaki ko a waɗannan yinnai. Malam Muhammad Sani, saboda haka ya kamata mutane su ji cewa lallai muna cikin wani yanayi mafi daraja, mafi tsada, mafi alfarma, wanda bai kamata mutum ya yi wasa a ce wannan damar ta kubce masa ba. Muna yawan faɗa cewa irin waɗannan gaɓɓai da musulunci ke wato zuba lada akan wasu abubuwa kaɗan, ana yin haka ne saboda mu ribata ko ma nauyaya ma'aunin mu ranar gobe ƙiyama. Saboda ɗan adam idan aka ƙyale shi da aikinsa keke da keke, da wahala a ce ya iya cimma gashi, da wahala ya iya tsallake rijiya. To amma idan yana aikin kuma ana tiɗa masa, ana tara masa, ana dumbuza masa wasu tarin lada haka kawai, ko in yayi ‘yan wasu abubuwa kaɗan lokaci bayan lokaci, da waɗannan ne zai tara, ka ga da ikon Allah wato ma'auninsa ya yi nauyi. Saboda haka bai dace ba a ce mutum ya bari damammaki irin waɗannan suna kubce masa. Saboda haka kun dai ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Abdullahi ɗan Abbas, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda ya fi kowa sanin fassarar Alƙur'ani cikin sahabbai, yake cewa da Allah ce: wal fajri wa layalin ashr, Allah ya rantsuwa da lokacin alfijir da kuma wasu darare guda 10. Yace abin da ake nufi su ne kwanakin nan guda 10 na farkon watan Zulhijja. Wato abin da nake so ne kira da babbar murya wa mutane masu sauraron mu, ya kamata su sani cewa a waɗannan yinnai ko a waɗannan kwanaki akwai wasu damammaki da bai kamata a ce mutum bai ribata ya amfana da su ba. Farko dai, yin azumi a cikin waɗannan kwanaki sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kamar yadda za ka ji wasu suna yin jayayya ba gaira ba dalili kan cewa ana yin azumi ko ba a yin azumi ba. Azumi dama shi a karan kansa abu ne mai tarawa mutum lada. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Imam Bukhari ya ce, manzon Allah ce: kullu amali bani adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ujzi bihi. Cewa kowane aikin ɗan adam nasa ne in banda azumi, azumi kan in ma yayi nawa ne, ni ne da kaina nake saka masa. To ya tabbata a hadisi riwayan Imam Nasa'i, Malam Albani ma ya inganta shi, ya cewa hadisi ne mai kyau daga Hunaida ibn Khalid, daga wata mata cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan azumci kwanaki 9 na watan Zulhijja banda ranar sallah, don ka san ranar sallah ba a yin azumi. Saboda haka Malam Muhammad Sani, dama ce gare mu mu dukufa yin azumi, musamman mu da mu samu damar zuwa aikin haji ba, To bai kamata kuma can suna ɗiban garaɓasa, suna ɗiban lada, suna yin aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa aikin hajji karɓaɓɓe bai da sakamako a gurin Allah sai gidan aljanna, mu kuma mu zauna a gida ba mu ribaci wannan damar ba. Saboda musulunci na son kowa da kowa, da mai kuɗi da mai halin da ya samu damar zuwa, da wanda bai je ba. Wanda ya je sai aka ce masa ga irin abin da zai samu, kai ma mazaunin gida ga irin ladan da zaka samu, kada kai lalaci, kada kai wasa. Abu na biyu da ya kamata a waɗannan kwanaki a mai da hankali shine yawan kabarbari. Wannan kan suna daga cikin wato sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama da da yawa daga cikin mutane suka ƙaurace. Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul hajji da ke magana akan aikin hajji, sai Allah ke cewa liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Cewa liyashhadu manafi'a lahum, dan su zo su halarci aikin hajji, su ga abin da zai amfane su, su ci gajiyar zuwa aikin hajji. Wa yadhkuru ismallahi, sa'annan su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumat, a wasu kwanaki sanannu, ala ma razaqahum min bahimatil an'am. An rawaito daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama nan dai da nace shi yafi kowa sanin fassarar Alqur'ani cikin sahabbai, Abdullahi dan Abbas yana cewa al-ayyamul ma'lumat ay ayyamul ashr, kwanaki na farko a watan Zulhijja guda 10 su ne ake nufi. Saboda haka ana so a ambaci Allah tun daga kaji Allah ya ce wa yadhkuru ismallah fi ayyamin ma'lumat. An rawaito daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da nau'in kabarbari da suke yi daban-daban, amma mafi shahara shine a ringa cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Amma rawaito Abdullahi dan Umar, shi da wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waɗannan kwanaki sukan je kasuwa su wato yi shelan yin kabarbari, su ce Allahu akbar, jama'a su amsa, Allahu akbar, walillahi alhamd, jama'a su amsa. Wanda ke gwada maka abu ne wanda ake so ya zamto ya gama cikin al'umma. To amma wannan kaɗan cikin mutane ke yi. Wata dama ce wacce bai kamata ka ta kuce maka ba in baka je kasuwar ba, kada dai a ce a masallaci baka yi ba ko a gidanka baka yi ba. Inda za a samu wani ma ya zamto cewa ya raya wannan sunnar, ya zamto a dalilin aikin da zai yi wasu sun faɗaku, su ma sun yi koyi da shi, da zai samu tarin lada. Saboda abin da ya tabbata a hadisin manzon Allah a riwayan Imam Tirmidhi, manzon Allah ke cewa man ahya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di fa inna lahu min al-ajri mithla man amila biha min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a. Cewa duk wanda ya rayar da wata sunnata wacce aka matar da ita, wacce ta mutu, mutane ba sa kulawa, ba sa yin ta, kai sai ka rayar, sai zamto cewa mutane sun yi koyi da kai, to za a baka lada kwatankwacin wanda ya aikata wannan aikin koyi koyi da kai, sakamakon wannan tunatarwa da ka musu, ba kuma tare da an rage wani abu na ladan nasu ba, ba gutsula za a yi ba. Allah ne zai yi ƙirƙiri wasu lada na musamman ya baka. Kada a manta a waɗannan kwanaki ne ake yin alayya. Mun faɗa satin da ya gabata falalan alayya. Kuma abu na gaba malamai ke cewa tunda dai manzon Allah ce babu wasu kwanaki da Allah ke son kyakkyawan aiki daga bawa kamar a waɗannan kwanaki, to bai kamata a ce mutum ya bari wannan damar ta kauce masa ba tare da ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da neman yafiya a gurin Allah kan Allah ya yafe masa kurakuransa ba, musamman ma a irin waɗannan kwanaki ko a irin waɗannan lokatayya da sabon Allah sai wani da wani. Yanzu ɗauki jin kiɗa da kallon tsirara, in ma baka je gurin da ake kiɗa ba, kiɗa yana biyo ka. Tsirara kana nan kana yawo da ita a hannunka, in idanunka bai kalla kai tsaye ba, za ka kalla a wayarka. Saboda haka in akwai lokacin da mutum ke buƙatar yawaita tuba zuwa ga Allah akai akai, babu kamar a irin waɗannan lokaci na irin wannan zamani. Malam Muhammad Sani, wannan ita ce ‘yar Tunatarwa da kuma tsokaci da nake so na yi akan wannan gaba, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ribaci kasantuwar mu a waɗannan kwanaki, wanda fa Allah Maɗaukakin sarki ya ara masa rai ya samu kansa a lokacin wani aikin alheri yana raye. Wannan ba ƙaramar baiwa ce da kuma wato kyauta da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ba. Wani ya mutu jiya, kai kuma an ara maka rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mafi alherin mutane wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma ayyukansa suka kyautatu. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin su. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
يفرج كربا فات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا.
Mai sauraro, mun zo ƙarshen zango na farko da muka ji tsokaci. Allah ya ba mu ikon amfani da duk abubuwan da malam ya ja hankalinmu a kansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu zarce ga zango na biyu na shirin, inda za mu karanto tambayoyin da kuke aiko mana a lambar da muke karɓar tambayoyin da za ku iya ci gaba da aiko su. Za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Lambar ita ce 07061212378. Yanzu kan bari mu je ga tambayar mu ta farko. Tun makon da ya gabata muka yi ishara da tambayar da muka ce za mu fara da ita a yau, cewa take yi, meye matsayin wanda ya raina mahaifansa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya rena mahaifansa shine asararre, marar rabo, wanda ya taɓe, wanda da wahala ya yi albarka. Duk wanda kaga ya yi fice ko rayuwarsa tana albarka, ko kaga Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa tagomashi a wani ɓangare, to idan ka bibiye shi za ka ga yana yi wa iyayensa biyayya ne. Kai ko a lamarin duniya ne, ko ƙwallon ƙafa ne, wanda kaga ya fice ba zai yi fice ba sai ya zamto cewa yana yi wa iyayensa biyayya. Shi yasa na ce duk wanda baya yi wa iyayensa biyayya ya taɓe. Iyayenka wanda Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani yake cewa wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kada ka faɗa musu baƙar magana komai ƙarancinta, kada ka harare su balle kai matsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana mai daraja mai kima. To kuma ya zamto cewa ka rena su, baka gaya musu magana mai daɗi, baka ganin su da mutunci, baka risina musu, to kaga wannan kai tsaye ka yi karo ko kuma ka yi fito na fito da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuma mu sani cewa cikin abubuwa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira su al-mubiqat, masu halakar da mutane, sai sanadin kai mutum wuta, manzon Allah da ya lissafa guda bakwai ya sanya masu saɓa wa iyayensu. Kuma ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ya haramta muku uquqal ummahati, saɓa wa iyaye mata. Nan kuma ba wai an ce iyaye maza saɓa musu ba laifi ba ne ba, a'a, an fara ne da ko a cikin iyayen waɗanda suka fi daraja da matsayi da haƙƙi a kanka mafi girma su ne iyayenka mata. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, kuma mai wannan hali ya maza maza ya tuba in yana so ya rabu da duniya lafiya. In ba haka ba, a duniyance ma sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganinsa, balle kuma ranar gobe kiyama ba shi da rabo. Wallahu a'lam.
Allah ya saka. Wannan tambayar, akramakallah, ta zo ne tun ranar da muka yi baƙo daga can jihar Sokoto, yake cewa wai a matsayinsu na ɗaliban ilimi, wasu irin littattafai ne ya dace su nema waɗanda za su ƙara taimaka musu na lugga?
To, da ya ce ya tambaya akan yaya za a yi ne mutum ya kiyaye harshen Larabci. Kamar yadda tun a lokacin na faɗa wa malamin ko kuma muka ɗan tattauna da shi, mai na san jama'a sun ji, Cewa wasu daga cikin malamai kamar Ibn Khaldun a cikin Muqaddima yana ganin abin da ya fi kamata ɗalibin ilimi ya fara da shi shine sanin yaren Larabci. Saboda ai duk abin da ka koya na Alƙur'ani ko hadisi ko wani abu ba zai zamto cewa ya yi maka tasiri ba matuƙar baka san me kake faɗa ba. Wannan ya saka aka ce ana so mutum ya nuna in ke so in ce a yaren Larabci gabanin aje ko ina. Wannan ya saka kaga Larabawa tun a zamanin da idan ɗansu ya fara tasowa sai a yi maza maza a mai da shi ƙauye saboda ya samu jarin kalmomi, ya san abubuwa daban-daban. Yanzu kaga ai ba zai zamto ɗaya ba tsakanin mu da muka tashi a ƙauye da 'yan birni wajen sanin kalmomin Hausa. Da yawa daga cikin yara da zaka tambaye su faɗa maka sunan tsirrai guda 20 ba za su iya ba. Za su je kira mangwaro, su kira gwaba, za su kira wasu abubuwan da suke ci. Amma bayan da zaka tada ba ƙauye ka ce ya faɗa maka, zai faɗa maka ba iyaka. Ciyayi ma zai faɗa maka daban-daban, balle a zo zuwa ga sauran tsirrai, balle kuma bishiyoyi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama irin haka ne yasa iyayensa suka mai da shi ƙauye, shi ma bayan ya tasa suka kai shi cikin ƙabilan Banu Sa'ad a hannun Halima As-Sa'idiyya radiyallahu ta'ala anha. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyo gogewa da jarinta da kuma ƙwarewa a wajen yaren Larabci. Saboda haka abu ne mai kyau sanin wato Larabci da kyau, don Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani: "Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun." Hafiz Ibrahim, wanda ake masa take da Sha'irun Nil, ɗaliban ilimi sun san shi, an yi shi a ƙasar Misra, yake gwada yaren Larabci cewa littafin yaren da ya wato wadaci littafin Allah, ya iya isar da saƙon Allah, da Allah ya zaɓe shi cikin dangin yaruka, ba a sako da littafin da ya fi kowane littafi daraja da matsayi ba da wani yaren da ba Larabci ba. Wannan ke gwada maka lalle yaren na musamman ne. An rawaito daga Sayyidina Umar, Allah shi ƙara masa yadda, kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya ambata a cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafati Ahli al-Jahim, cewa ta'allamu al-arabiyyata fa innaha min dinikum, ku koyi yaren Larabci domin addinin ku ne, wa ta'allamu al-fara'ida fa innahu min dinikum, ku koyi ilimin rabon gado domin shi ma addinin ku ne. Ata ibn Yasar yake cewa ta'allamu al-arabiyyata wa a'rabu al-Qur'ana fa innahu arabi, ku koyi yaren Larabci sannan kuma ku larabci Alqur'ani don Alqur'ani balarabe ne. In muka je zuwa ga tambayar sa, wani abu ya kamata ɗalibin ilimi ya fara koya? Abin da aka saba ga ɗalibin ilimi wanda yake so ya goge a yaren Larabci, dole ya haɗa ɓangarorin nan guda biyu, ɓangaren adabi da kuma ɓangaren nahawu. Shi ɓangaren adabi zai koya maka tsagwaron sanin tarin kalmomin Larabci masu ƙarfi, masu nauyi, masu girma na da da na yanzu. Domin wasu dangin kalmomi ba a cika magana da su a yau da kullum ba, kai ka ce ma hajar hal mutahaddisun, masu magana sun ɗan ƙaurace musu saboda sun yi nauyi. To kuma idan kana karatun littafi dole ka ringa cin karo da su, in baka nuna a cikin wannan lamarin ba za ka je ko ina ba. Wannan ya saka za ka ga ake cewa ɗalibin ilimi ya fara da wato kiyaye da sanin littattafan waƙe-waƙen nan na jahiliya waɗanda suka tara ɗimbin kalmomin Larabci, al-mu'allaqat, daga ta jagoransu Imrul Qais zuwa ga dattijansu Nabigha, zuwa ta ga mai hikimarsu Zuhair bin Abi Salma, zuwa ta abunan wato jarumansu Antara, ko kuma zuwa ga wanda yake ɗan alfaharinsu Amr bin Kulthum, da ga sunan dai kowa da irin nasa tsarfa da makamantansu. Ita waƙa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita daga Abdullahi dan Umar, inda manzon Allah ke cewa: "Inna min al-bayani la sihran, wa inna min ash-shi'ri la hikma, wa inna asdaqa kalimatin qalaha sha'irun kalimatu Labid, ala kulli ma khala Allah batilu, wa kullu na'imin la mahalata za'ilu." Cewa inna min al-bayani la sihran, cikin bayani akwai wani abun da ya kama da sihiri. Yanzu sai wani ya maka bayani ya tsara ka, ya tafi da hankalinka, kuma ka yadda, la'alla kuma duka gadar zare ne ya shirya maka. Wa inna min ash-shi'ri la hikma, manzo Allah ke cewa cikin Waƙa akwai hikima. Sa'annan kuma abu na biyu, sanin wato ƙa'idojin Larabci. Ƙa'idojin Larabci, tunda shi Larabci wani irin yare ne wanda canjin wasali zai iya canja ma'ana. Yanzu idan ka ce qatala Isma'ilu aljamala, Isma'ilu ya kashe raƙumi. Inda za ka ɗauki wasalin Isma'ilu ka ɗora wa raƙumi, da sai ya zamto cewa ma'anar ta juya, raƙumin ne ya kashe Isma'ilu. Ka ce qatala Isma'il aljamalu. To yana da matuƙar muhimmanci mutum ya san rugunsumin juyawar kalmomin Larabci da yadda ake wasalin ƙarshe, domin dama a ƙarshen ne ake rigima. Ilimin nahawu ilimi ne mai matuƙar tasiri. Ni a irin tawa shawarar da ya ce ilimi shine abin da aka haddace. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma wama yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Faɗa musu ayoyi ne bayyanannu wacce waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tara a ƙirazan waɗanda aka ba su ilimi. Al-ilmu wai haka ma fi sadri tajma'uhu hifdhan wa fahman wa itqanan fidaka abi. Ilimi shine abin da wato ka kiyaye shi, ka haddace shi. Yana da kyau a ɗalibin ilimi ya zaɓi abin da zai iya haddacewa a wannan fagen, kamar littafin Mulhatul I'rab na Imam al-Hariri, marubucin littafin Maqama. Wato littafi ne mai matuƙar banƙaye da kuma ya tara ƙa'idojin nahawu a taƙaice a waƙe, duk cikin baituka da ba su wuce 200 ba. Sa'annan kuma ya tsallaka zuwa ga gaba ta biyu, shine Alfiyatu ibn Malik. Ina gani hanya ce wacce take mai sauƙi da mutum zai iya samun ilimin nahawu. In kuma ya zamto cewa ɗalibi ne da bai da komai, farawa zai yi, babu laifi ya fara da abin da aka rubuta shi a zube, kamar littafin Al'ajurumiyya da kuma Qatrun Nada, gabanin ya tsallaka zuwa ga littafin Ibn Malik. Wannan dai wani abu ne wanda ya kamata ɗalibi in zai yi karatu, malamin da ya zaɓa ko malamin da yake ƙwararre ya je ya tambaye shi ta ina ya kamata ya fara, shine zai yi wa masa wato tantance cewa mustawansa ko matsayinsa ta ina ya kamata ya fara, domin kowane ɗalibi akwai ta inda za a ce masa ya fara. Fatan mu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muke nema. Mu sani cewa ilimi ko baya samuwa, kamar da Imam Zarnuji ya faɗa cikin littafin Ta'alimul Muta'allim ala tariqit ta'allum, dole sai ya zamto ya haɗa abubuwa guda shida. Ala la tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani: zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustadhin wa tulu zamani. Dole sai a sami wanda yake jagora gare ka, wanda yake kwaso karatu shi ɗaya a littafi ina ganin kamar ya gane, to kada ya yaudari kansa bai gane ba. Yadhunnu al-ghamru anna al-kutuba tahdi akha fahamin li idraki al-ulumi wa ma yadri al-jahulu bi anna fiha maghamid hayyarat aqal al-fahimi. Idza rumta al-uluma bighayri shaykhin ضللت عن الصراط المستقيم وتلتبس الأمور عليك حتى تصير أضل من توم الحكيم. نعم.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba cewa take, yaya hukuncin wanda kare ya taɓa kayansa, shin zai iya sallah da shi ko kuma sai ya wanke?
Ai kare in yana raye shi a karan kansa ba najasa ba ne ba. Saboda haka dan kare ya taɓa jikinka, ya taɓa kayanka, ba najasa ne ta shafi kayan naka ba. Ana magana ne akan ko dai shi yawun karen ne malamai suke cewa an najasa, amma ko kuma tolosansa, amma ba maganar cewa shi a karan kansa in yana raye ba. Kai dai dabba ce wacce take mara daraja, mara kima, wanda bai dace mutumin kirki yana riƙe da ita ba in babu larura. To amma kuma dan ta taɓa ka ba yana gwada cewa najasa ta taɓa ka ba ne ba. Dalili kan haka, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masallacin manzon Allah babu ƙofa, babu ƙofa wacce ake rufe ƙofa nan, babu ƙyauren da ake rufe ƙofa. Ya tabbata cikin Bukhari da Muslim cewa karnuka sukan shiga su fita ta ƙofofin masallacin manzon Allah, wani lokaci ma har su yi fitsari. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba, mutum ne wanda yake cin riba sai ya biya wa mahaifiyarsa hajji, kuma ta san yana ci, me hukuncin wannan aikin hajji?
Idan ɗan nata yana da wasu hanyoyi na daban waɗanda ba riban ba, ya ta dai san yana yin riba, yana cin riba, to amma bata san ta ina ya biya mata ko kuma cikin dangin kuɗaɗen nasa wanne ne da shi ya biya ba.
Kar ta matsa ta bincika ta ce ta gano. Amma idan ya bayyana cewa a'a, bai da wani hanya sai riba, kuma ita ce hanyar sa ƙwallo ɗaya, duk abin da ya ciyar yana ciyarwa ta hanyar wannan riban ne, to ba ma wai aikin hajji ba, abin da ya kawo ma bai halatta a ci ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ce mutum ne yana da mahaifiya a raye, sai ta kasance ba ta da lafiya, wani lokaci jikin ya tashi, wani lokacin jikin ya yi sauƙi. Ya iyaka bakin ƙoƙarinsa akan mahaifiyar ta dawo gidansa ta ƙi, har ma ta kai idan ya ce nan da ɗan wani lokaci sai ta yi ta kuka tana ce jikinta ya tashi, kuma ta kai shekara 5 a gidan mai magani. Kullum ya mata maganar dawowa kusa da shi sai ta ce sai ta samu lafiya. Da Allah malam, ina so a taimake shi da addu'a kuma da shawarwari har Allah ya juyo da hankalinta.
Addu'a dai muna maka Allah subhanahu wa ta'ala ya warware maka matsalarka, in daga ɓangaren ka ne Ubangiji Allah ya taimake ka ka gyara, in daga ɓangaren ta ne Ubangiji Allah ya sauwaƙa maka lamuranka. Sannan mu taimake ka faɗa maka shawarwari zai yi wahala a irin wannan shiri mu san haƙiƙanin zancen, balle mu faɗa maka abin da ya kamata na shawarwari. To amma dai a dunƙule za mu ce maka duk yanda mahaifiyarka take wahalar da kai, kada ka gajiya, kada ka damu, ka daure ka ci gaba da yin abin da ya dace, domin ai kai lada kake nema, ba wai kana yi ne dama don a saka maka ko kuma sai in ranta ya yi fari ba, ko kuma sai in ita ma ta yi abin da kake so. Kai dai abin da ke kanka shine ka yi ta yi, kada ka gajiya. Mai yiwuwa aljannarka tana wannan bigiren ne. Wallahu a'lam.
To tunda mun zo wannan, akwai tambayar da aka kira ban sa ta a jerin wanda za mu amsa ba, amma akan rashin lafiya ya ce akwai mai magani da ya zo shi, to yana amfani da addu'a ne a ruwa ya watsa, kuma ana ganin lafiya, mutane ma sukan shiga suna ɗingishi a daidai lokacin su fito sha yanzu magani yanzu kenan. Yake so ya je don yana so shi ma ya je, amma yana kokwanton tabbacin haka addinin musulunci.
Na sha faɗa a cikin wannan shirin cewa da yawa daga cikin masu magani mayaudara ne, maƙaryata ne, maha'inta ne, macuta ne, kuma galibi 'yan gyara sa'a ne. To amma wannan baya gwada cewa ba nagari cikinsu, baya gwada cewa ba wato masu amana cikinsu. Kuma a lokaci guda addu'a gaskiya ne, Alƙur'ani kuma waraka ne ga dukkan komai. Kuma musulunci ya koyar da mu yin tofi da ruƙiyya. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan yi wa kansa tofi, ko manzon Allah ya yi wa Nana Aisha. Har ma ya koyar da ita inda ta yi ruƙiyya ta dinga cewa Allahumma rabbin nas idhhabil ba's fashfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'un la shifaa la yughadiru saqma bismillahi arqika wallahu yashfika min kulli da'in yu'dhik. Duk waɗannan tabbatattun abubuwa ne a musulunci kuma gaskiya ne. To amma wasu ƙare-ƙare da wasu suke yi, ga mutum ya zamto cewa ba shi da sana'a, shi sai ba da magani, kuma maganin ya ringa tsula wa mutane adadin kuɗi mai yawa, kaga mutum ma na tinƙaho, har ma wani lokaci ya saka sanarwarsa a gidan rediyo ana zuga shi, ana kwarmata shi, ma samo wasu daga cikin 'yan kore suna faɗin abin da ba gaskiya ba a kansa saboda wasu kira masa kasuwa. To wannan ka san abinci suke nema, ba wai irin waɗannan ne za a ce musu nagarin da ake magana ba. Za a iya samun nagari a cikinsu, za a iya samun waɗanda ba na gari ba a ciki. Saboda haka maganan a yi tofi a ruwa a sha zai iya yiwuwa maganin da gaske, amma ya danganta ga yaya mai magani yake yi ne. Akwai wasu surkulle kuma bayan haka, ko kuma iya wannan kaɗai kenan. Amma maganar cewa yana warkar da masu ɗingishi, yana warkar da guragu, zai iya yiwuwa. To amma ya kamata irin wannan a zo a yi ƙarin bayani, a tattauna da shi, a kuma samun bayani a kansa da yawa. Zai iya yiwuwa aljanu sukan iya fakewa su taimaka wajen faruwar irin waɗannan abubuwa masu ban mamaki don su ƙara dulmiyar da mutane, mutane su ruɗu da shi, shi kuma ƙarshe sai ga ya shiga wato wani fagen na daban. Don za ka ga irin waɗannan abubuwan suna farawa, in suka taso fu sai kuma ga sun sauka. Ai in dai abun gaskiya ne, za ka ga in an fara ba maganar kuma sauka, sai dai ka ga an ci gaba. Manzon Allah kana idza fa'ala shay'an dawama alai Kaza kana idza fa'ala shay'an lazimahu kana fi'luhu dima. Cewa manzo Allah in ya fara abu baya dainawa, in ya fara abu yakan yi wa abu riƙon ƙanƙamo, in ya fara abu yakan ci gaba da shi. Shine mai cewa khairul umuri adwamuha wa in qal. Amma duk wani abin da gan shi yayi ne ya tashi ya sauka, to kamata yayi mutum ya yi wa kansa karatun ta natsu, ya bi a hankali. Da manzon Allah ya hana bin abin da yake yayi. Yana cewa la yakunanna ahadukum imma'a yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asa'u asa'tu. Kada mutum ya dinga bin yarima ya sha kiɗa, ya ce in mutane sun yi daidai yana yin daidai, in mutane ba su yi ba daidai ba shi ma ba zai yi ba daidai ba. Ba wai ina so in kashe kasuwar waɗannan mutanen ba ne ba, amma dai ina cewa jama'a su dinga shiga taitayinsu kuma su zamto masu tsananin tambaya da bincike gabanin su cusa kansu cikin alaƙa da irin waɗannan. Wallahu a'lam.
Malam, suna da tambaya ne akan masu fama da waswasi. Abin ya kai shekaru 3, idan sun zo tsarki wahala, sallah wahala, alwala wahala. Dan Allah ya mana ƙarin bayani a kai, don Allah a karanta a amsa mana don muna cikin wani hali.
Malam Muhammad Sani, shi waswasi irin wannan, wata a wajen tsarki, wani a wajen alwala, wani a wajen ƙyanƙyami, wani komai ma sai ya ga kawai najasa ne. Ya kamata duk mai irin wannan ya san cewa shaiɗan ya shafe shi. Shaiɗan ya shafe shi. Idan aka ce shaiɗan ya shafe shi, ba ana nufin yana da aljanu ba. Domin ai ka san shafar shaiɗan gida-gida ne, wani kan shiga jikinsa ya zauna, wani kan shigo ya fita, wani kuma kan shiga cikin ɗabi'unsa da halayyarsa, sai ya ga yana rikita shi. Shi shaiɗan so yake in ya ganka a rikice a irin haka ya koma ya ta dariya, ya ji daɗi, ya hana dan ya hana ka sakat. Don wani lokaci zai zo maka da kamar masoyi ne amma ko maƙiyinka ne. Shi yasa Qur'ani ya tona masa asiri yake cewa inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Cewa shaiɗan maƙiyinku ne, ku riƙe shi kuma a matsayin maƙiya. Saboda haka in ka san da haka sai ka zamto kana taka tsantsan akan lamarin shaiɗan. Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani a al-mu'awwidhatayn ya faɗa mana cewa qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Qul a'udhu birabbin nas, ce musu ina neman tsari a gurin ubangijin mutane, malikin nas, wanda Allah shine mamallakin mutane, ilahin nas, Allah shine abin bautawa da gaskiya na mutane. Kana neman tsari daga gurin wa? A gurin Allah akan me? Min sharril waswasil khannas, daga sharrin alwaswas mai sa wa mutane waswasi. Ashe da haka za ka gane cewa wannan halin da kake ciki, wannan yanayin da kake ciki, yanayi ne na shaiɗan ya shafe ka. Saboda haka maganin haka na farko shine yawan addu'a, domin dalilin saukar waɗannan surori kenan, saboda su zamto maka garkuwa ko su zamto maka abin da zaka iya amfani da su ka samu waraka in ka gamu da wannan shafa ta shaiɗan. Alkhannas, sai Allah ce shi shaiɗan mutum ne mai ko kuma halitta ne mai yawan tsomewa, mai yawan wato ramewa, mai yanzu ya ƙanjame in ya ji sunan Allah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan aka kira sallah guduwa yake yi. A Malam Muhammad Sani, saboda haka tunda kuwa ka san haka, kin san haka, ka ji an faɗa cewa a shari'a wannan daga shaiɗan ne, wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani abin da yake na waswasi sai aka ce maka ci gaba. Yanzu misali a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku na sallah sai ya ji cikin sa yana ƙogi ko kada ya daidai da sallar sai in ya ji wato fitar ƙaran fitar tusa ko kuma ya ji warin da ya biyo bayan fitarta. Ko da kuwa a kai a jikinka kana jin kai tusa, aka ce ka share ka rabu da shi. Na abu na biyu shine wato daga zaran irin wannan abun ya zo maka, kawar da kanka ka shiga wani abu na daban, kada ka biye wannan tunanin. Kuma ko da wani abu a jikinka yana gwada maka cewa lallai fa ka cire wani abu ko ka fitar da wani abu ko wani gurin bai fita ba ko har yanzu akwai sauran wani abu a jikinka, cewa shari'a ta yi maka bawan Allah ka share ka ci gaba, ko da da abin a jikinka a ba komai za a karɓa haka haka. Da haka ne kaɗai za ka iya rabuwa da wani abu, domin shaiɗan in ya sa maka kuma gashi kana ji kuma ka ci gaba da yin ibadarka, Wannan yana daga cikin abin da zai baƙanta masa rai, hankalinsa ya yi dubu ya tashi saboda bai ci nasara a kanka ba. Amma daga zaran ka biye shi, sai ya koma yana dariya saboda ya hana ka sakat. Saboda haka kada ka ce wai kai sai ka tsantsame, kada ka ce sai ka komai dai ya zo maka yadda kake so. Cewa aka yi ka je ka yi hakan hakan. Wai dama wa ya saka ka yi tsarki ne? Ba Allah ba. Wa ya saka ka yi alwalan? Ba Allah ba. Wa ya saka ka kula da najasa? Ba Allah ba. To an ce maka in kana da wannan ciwo na waswasi, je ka ci gaba da yin haka kawai. Kada ka da haka ne kawai zaka samu wato waraka. Wa uba kuma shine yawan addu'a, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah. Idan ka samu irin wannan tsaburi da jan hankali da kuma wato jan kafa daga gurin shaiɗan, to ka ci nemi tsari a gurin Allah subhanahu wa ta'ala kan shi shaiɗan ɗin. Allah shine mai ji wanda yake kuma masani. Wallahu a'lam.
Idan mutum ya bashi aiki, sai kuma yana jin kunyan ya karɓi biyan da ya masa, sai ya ɗibi abin da ya bashi aikin a maimakon wato a maimakon haƙƙinsa, shin ya ci haramun ne ko me hukuncin?
Ɓarawo ne shi ma. Idan duk wanda ya ɗauki wani abun da ba nasa ba, ɓarawo ne shi. Ya za a yi an baka aiki, aikin da kuma ƙa'idar za a biya ka, kai sai ka juya ka ɗauki wani abu saboda wai kana jin kunya? Wannan ba irin kunyar da Allah yake so ba ne ba, ba irin yakarar da Allah yake so ba ne ba, ba irin karar da Allah yake so ba. Ya kamata mutane su sani cewa almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharɗansu. Idan ka yi aiki na a biya ka ne, haka ake biya, kuma kana da haƙƙi ka tambayi kuɗinka. Wannan ba laifi ba ne ba, ba wanda zai ce kai ba dattijo ba ne ba. Amma kuma ka zagaya ka ɗauka, ya kake tsammanin kuma idan ya san cewa ɗaukan kake yi, ai mutuncinka da darajarka zai ma kalle ka a matsayin mutumin banza. Saboda haka kamata yayi duk wani abun da za a yi na transaction, wani abun da za a shiga na kasuwanci, to a yi shi ko dai a rubuce ko kuma a yi shi wato a baki, amma kuma tare da sharuɗa. Wallahu a'lam.
Matarsa ce ta yi yaji, ya yi biko, sai babanta ya ce masa ai shi yana jiran ‘yarsa ta cika wata 3 ne ya mata aure. Har ta kai da ya sake ta saki ɗaya, daga baya kuma ta nemi ya zo, ya zo, har ya kai da ya sadu da ita, shikenan ta ce masa ai ya dawo da ita kenan. Ya yi ya yi akan ta dawo, babanta ya ƙi, har ya kai da ta yi wani auren yanzu. Me hukuncin haka?
Farko dai yaji haramun ne. Ba daidai ba ne ba mata saboda sun samu saɓani da mazajensu ko kuma sun yi rigima da mazajensu, in dai ba koransu mazajen suka yi ba, su tafi ba tare da izinin mazajensu ba, ko da kuwa ya ake ɓata miki rai a gida. Dalili kan haka, kin ga dai mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha, ƙazafi aka mata cewa ta yi zina, abu ne mai ciwo a yi maka ƙazafi. Amma haka da za ta koma gidansu sai ta nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sa'an nan ta koma. Kuma ka kin sani in kina matar aure ba ki da damar da zaki fita daga gidanki sai da izinin mijinki. Wannan kenan. Na biyu, idan miji ya saki matarsa, ba wai hakkinta ne ko hakkin iyayenta ne sai sun amince sa'an nan ya dawo da ita ba. Daga zaran ya ce ya dawo da ita, ko da da wasa ne, ta dawo. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah ke cewa thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, at-talaqu wan nikahu wal ataq. Wata riwaya war raja'a. Cewa abubuwa guda uku in kai da gaske da gaske ne, in kai da wasa ma da gaske ne. Akwai aure, akwai saki, akwai kuma kome. Kuma koman nan shi ko dai ka faɗa da baki ka ce na mai da ke, babu dole, ba wanda ya saka, ba sharaɗi ba ne ba cewa sai an samu shaidu. In ka ce ka mai da matarka, ta riga ya ta maido. Abin da ya kamata mata su ƙara samun wayewar kai a shine fa idan mace mijinta ya sake ta, in tana cikin iddanta bata kammala iddanta ba, har yanzu a mahangar musulunci tana nan a matsayin ta ne na matarsa, amma rabi da rabi, musamman ma in saki saki ne wanda yake za a iya yin komai. Shi ya saka mijinta zai iya ganin ta a yanayin da yake ganin ta da, zai iya kuma shiga ɗakinta. Shi yasa ma malamai a cikin littattafai suke cewa a shi koman nan akan yi shi ko da baki ko kuma da aiki. Kamar yanzu Wannan da ya ce wani abu na ma'aurata ya shiga tsakaninsu, shi da matar tasa da suke rigima, su iyaye can suna can suna ta faɗa, a shi kuma sun haɗa kai da matarsa sun ci duniyarsu. To a irin wannan yanayi fa kai tsaye ya dawo da ita. Saboda haka yanzu shi uban ya ci gaba da rigimar cewa ‘yarsa tana nan a sake har ma ya je mata aure, wannan ya tafka jahilci, ya yi kuma aure akan aure. Saboda haka har yanzu matar mijinta ne na da. A shi kuma wannan sabon mijin da ya ce auren da aka ɗaura musu auren shubuha ne, ‘ya'yan da za su samu in sun samu ‘ya'yan ‘ya'yansa ne, amma kamata yi a mai da ita gidan mijinta na farko domin matarsa ne. Wallahu a'lam.
Don Allah faɗakar da iyayen miji masu hana matan 'ya'yansu sukuni, a nuna musu illolinsa, saboda wataran ita ma ɗiyarta za ta yi aure ta iya tadda wannan halin uwar miji.
Shikenan, ai tambayar ta zo har da amsa.
Na'am.
A kama tadinu tudan.
Na'am.
Duk abin da kake yi haka za a maka, abin da ka shuka shi za ka girba. A asali bai kamata a ce iyaye in ba su taimaka wajen kyautatuwar zamantakewar 'ya'yansu ba, to bai kamata a ce su sa baki ko su tsoma baki ko kuma su ma ringa tada husumar gangan ko su ringa bibiyar su ba. Ai ba ma ma'aurata ba, duk wanda ka ga yana bibiyan wani, musulunci bai yarda ba. Ba a so ka ringa tatabbu'in al'aurar mutane. Bai kamata ba ka dinga shigan abin da bai shafe ka ba. Min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. In ka dubi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga yakan je gidan sirikin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kuma idan ta kawo masa kukan mijinta yana kaza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya taya ta, yakan lallashe ta ma ya gwada mata cewa a zaman aure da abin da ke cikinsa ibada ne, kuma dagewa ake yi a ciki a sami ladan auren. Kissar kukan da Nana Fatima ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ɗawainiyar gidan miji ya mata yawa, in an sami wata baiwa a turo mata don ta ringa taya ta. Manzon Allah yake cewa ba zan gwada miki abin da ya fi haka ba, sai a koya mata yawan zikiri. Manzon Allah ya karantar da ita ga abin da ta dinga faɗa. Malam Muhammad Sani, duk wannan darasi ne. Saboda haka ba daidai ba ne ba yanda mu a irin tamu al'adar ta Hausa Fulani ake yawan shiga tsakanin miji da matarsa, dangin ƴan uwa matar ko dangin ƴan uwan mijin. Duk wannan yana daga cikin abin da ke ba daidai ba. Ko ka ji a ce mutum yana zaune da iyalinsa a cewa shi mijin hajiya ne. To mijin hajiya, malam, in aka faɗa maka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce a irin lissafin ka cewa shi ma kamar wato an siffanta shi da wani abin da yake mu a gurin muna ganin sa aibu ne. Cewa kar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza hawat Aisha ila shay'in hawa ilai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa aka rawaito kai manzon Allah idan Nana Aisha tana son abu, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma na son wannan abu. Manzon Allah yake cewa lam ara naqisati aqlin wa dinin azhaba bi lubbi ar-rajul al-hazim min ihdakunna. Ban ga wasu masu tawayayyen addini da kuma rashin hangen nesa waɗanda suke tafiya da hankalin cikakken mutum kamar ku ba. Malam Muhammad Sani. Na'am.
Wannan mijinta ne ya ce sai sun kai ƙarfe 10 ana hira, ita kuma ta ce masa ya yi yawa, amma ya ce umarni ne ya bayar. Za ta iya bijire masa akan haka saboda su biyu ne a wajensa, kuma ya ce ko yana ɗakinta ko yana ɗakin abokiyar zamanta dole haka za a yi.
Yaya za a yi a ce mutum ya sanya ma wani dokar cewa dole sai ya kai kaza yana hira? A hankali ba zai kawo ba. Mu dai abin da muka sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya so a yi barci gabanin sallar isha'i. Wa yakrahu al-haditha ba'daha, ko manzo Allah baya son a ringa a yin hira bayan sallar isha'i. Ƙarfe 10 kuma bayan sallar isha'i ne da yawa. Saboda haka ja masa wannan hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne baya son haka. Sai dai kuma idan ya zamto cewa yana ɗakin ta yana so su dinga ɗan tattaunawa ne da Allah ba shi lokaci da ita, to wannan kuma bana tsammanin mace ta gari wanda ta iya zaman aure za ta dinga ƙyamatar hira da mijinta. Ai na ga abin da mata suke yawan kokawa shine rashin ba su lokacin hira, wanda shi yasa ake karanta musu cewa a'a, maza ku gyara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Gashi a cikin littafin Bukhari, Imam Bukhari har babu yayi babu samari ma al-ahl, Babi da ke magana akan ka dinga samun lokaci kana hira da iyalinka, tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na Aisha ta zaunar da shi ta ba shi labarin ma wasu mata 11 da aka yi a ƙasar Yaman, waɗanda wata rana suka daidaita a tsakaninsu cewa wata ahadna wata aqadna Allah ya khtuna min akhbari azwajihinna shay'a, cewa ba za su ɓoye labarin mazajensu ba. Wannan ta faɗa, wannan ta faɗa. Nana Aisha duk ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin tiryan tiryan, labari ne mai tsawo. Ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma sai ya ta'aliki, ya ce ana laki ka abi zar'in li ummi zar'in, ɗaya cikin matan nan ba wanda na zaɓa mu kasance ni da ke, sai dai mu kasance kamar yadda Abu Zar ya kasance tare da Ummu Zar. Saboda haka dai ko tambayar ne ban fahimta ba, ko kuma dai wato wasu wato abubuwa sai shiga ƙwaƙwalarsu, don wani bana tsammanin normal mutane bai kamata ya zamto wannan abun kuka ne a gurinsu ba. Wallahu alam.
A zango na ƙarshe 07061828947, za ku iya fara kira tun daga yanzu. Assalamu alaikum. Alaikum assalam, da wa muke tare?
Kuna tare da Yusuf BRC Quarters.
Me tambayar ka?
Na ban sani ba malam ko yana da labari an ga wata yau.
To mun samu labari yanzun nan daga fadar mai alfarma sarkin musulmi. Mun gode da tunatarwa. Jama'a wanda ba sani ba, an ayyana gobe a matsayin 1 ga watan Zulhijja, ranar Laraba ta sama, ranar sallar layya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Kana tare da Abdulkarim Musa.
To me tambayar ka, Abdulkarim?
Tambaya na shine, me bambancin da ke tsakanin suna Ahmad da kuma Al-Amin?
To.
Ahmad da suna ne wanda ya zo a Alƙur'ani. Sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo a hadisi, hadisin ƙarshe a cikin Muwatta Malik, cewa li khamsatu asma, ana Muhammad wa ana Ahmad. Manzon Allah ce ina da sunaye guda biyar, ni ne Muhammad, ni ne Ahmad. Kuma Annabi Isa ya ba da labarin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a littafinsa Al-Injila, a gurin da ba a shafe ba, cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kuma ina bishara da wani annabin da zai zo bayana sunansa Ahmad. Sannan kuma Al-Amin, da wannan laƙabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cewa mutum ne amintacce da kowa ya san shi da nagarta da amana. Wannan yasa suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kirari da kuma laƙabi da Al-Amin. Saboda haka laƙabi ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Fatan alkhairi gare ku.
Na'am, da wa muke tare, me tambayar ka?
Kuna tare da Mubarak da Kacci daga Zango.
Me tambayar ka?
Malam, tambaya na anan shine, yawanci muna ganin fadan sarkin Saudiya ko kuma kasan Saudiya suna amfani da na'ura wajen ganin wata.
Daga Malam Mubarak, wannan wata tattaunawa ne na wani lokaci a kan kalla minti 2 muke da shi gaba ɗaya.
A me yasa? To ba a faɗa masu cewa malaman duniya sun ba da fatawa a yin amfani da telescope ba haramun bane ba.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Domin ai hango nesa kusa kawo nesa kusa kawai.
Barkan ku da aiki, kuna tare da Maji Daɗi sarkin kashin Madan na farko.
Me tambayar ka ya easy? To na ga mun rasa wannan ma. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Kana ganin shiga.
Me tambayar ka?
Tambaya na ina cikin alwala kuma hutu ya zo mata bai ƙara sa alwala da wanke. Ya ci gaba da alwala.
Ko zai sake?
Ban ji ba.
Yana cikin alwala sai hutu ya zo masa, bai ƙarasa alwalan ba, yana tsakiya.
Ai ta kare.
Sai ya faro daga
Ai yana daga cikin abin da ke wargaza alwala. Daga zaran alwala ta kare, ta kare kenan.
Na'am.
Gaba ɗaya za a sako ta daga farko.
To Ibrahim Kaji. Assalamu alaikum. Da wa muke tare?
Kuna tare da Abdulrazak.
Me tambayar ka?
Assalamu alaikum.
Abdulrazak, muna jin ka, yi tambayar ka.
Hello, kuna tare da Abdulrazak.
Yi tambayar ka.
Tambaya ta shine, na ce me hukuncin auren da aka yi shi a wasan kwaikwayo, amma kuma an biya sadaki, an yi siga, an nada wali?
Amma suna na wasan kwaikwayon daban aka sa ko?
Hello.
Muna jin ka.
Amsa sa Malam Muhammad Sani, ya danganta idan wato waɗanda suka dace ne su ɗaura aure. Waliyin wato wanda ya ɗaura auren ya cancanta ya zamto waliyin.
Kamar mahaifin yarinyar shine a wasan kwaikwayon ya fito a mahaifin.
Yawwa.
Na'am.
Ya ɗaura aure ma wani auren 'yarsa ma wani kuma wancan ɗin ya karɓa, ta ɗauru, ya ɗauru.
'Yarsa ma wani a wasan kwaikwayo.
Amma idan ya zamto cewa wani mutum ne wanda yake cewa shi ma ba na gaske ba ne ba, dama ba shi da hakkin yayi ya ɗaura mata aure, sai ɗaura mata aure, abin da kawai za a ce sun je sun yi wasa.
Na wasan kwaikwayo. Na'am, to Allah ya saka.
Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Imam Sani, barkan ku da aiki ne.
Barka dai.
Yawa. Ina gaishe da malam, da fatan malam zai koma gida lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke tare? To, mun rasa wannan, bari mu je ga na ƙarshe saboda mun riga mun cinye lokacin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Da iri ɗakin gari daga firamaren Nasarawa.
Yi tambayar ka, Sa'idu.
Tambaya ta ita ce, zan yi sallah a gaban liman?
To.
Za ka yi sallah. Manzo Allah sallama da ya cewa ke liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha, cewa masu hankali da ilimi da dattako su kasance a bayana. Wannan yana daga cikin abin da ya sa mazhabar Hanabila suka kafa dalili cewa duk mutumin da ya sallah a gaban liman ba shi da sallah. Kuma dukkan mazhabobin nan ba wanda ya ce a yi sallah a gaban liman. Illa ya kasi dai wannan wasu suna ganin makruhi ne duk da cewa sallar ta yiwu, wasu kuma suna ganin cewa sallar ba ta yiwu ba. Amma kuma dukkan malamai sun yarda cewa sallar ta yi idan ya zamto gurin ya riga ya ƙuntace, babu wani guri sai gurin. Saboda ƙa'idan al'amru idza daqa tasa'a wa idza tasa'a baqa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Duka-duka ƙarshen shirin tambayoyi kan azumi, wato matambayi baya ɓata, na wannan rana kenan. A tare mu a mako mai zuwa don jin wani sabon shirin. Yanzu kan a madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da ke amsa tambayoyin ku masu sauraro, da za ku iya ci gaba da turo tambayoyin akan 0706171, wato 07061212378. Muhammad Sani Mu'azu ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحلامنا قوتنا تتلى وتبدينا حتى ما نعمل للدنيا ونعشقها.